Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a ci gaban littafinmu mai suna Burina, kashi na 49. A ƙarshen kashi na 48, mun tsaya ne a inda Haruna yake roƙon su Baba Haladu akan su daina maganar Amina, saboda zuciyar shi na bugawa idan ya ji an kira sunanta. Inda matarsa take ce masa sai dai ka zuciyarsa ta fashe, domin dole su kira sunan Aminatu, ko ba don komai ba domin ‘yarta Ummi. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Shi dai Haruna bai ƙara cewa uffam ba tun da ya yi wannan furuci, ya ja jiki ya koma ɗaki. Kuma ko da matarsa ta bi shi ciki, bai bari sun ci gaba da hirar Aminatu ba, ya dunƙule waje ɗaya, shi a dole yana jinya. Rabi'a sai ta kalle shi ta yi dariya ta ce, "Allah dai ya baka lafiya, ya tausasa zuciyarka, ka ji?" Tunda ya san habaici take masa, sai ya share ya ƙi amsawa. A garin Abuja kuma Allah ya kai amarya da ango da 'yan rakiyarsu lafiya birnin Abuja. Inda babu ɓata lokaci motocin da ke filin jirgi suna jiran isowarsu suka kwashe su zuwa gidan Baffa Hamisu, inda aka yi musu kyakkyawan tarbo. Matansa biyu, Hajiya Sa'adatu da Hajiya Ruƙayya, da sauran 'yan uwan ango, musamman 'yar uwarsa ɗiyar Baffa Hamisu wato Zinatu. Tamkar za su lashe amaryar ɗan uwansu don ƙauna. Bayan an gaggaisa da juna ne dangin miji ke sanar da su Hajiya Rahina cewa akwai ƙwarya-ƙwaryan walima da suka shirya domin maraba da Aminatu cikinsu da ƙarfe 5 na yamman rana, wanda za a gabatar a Banex Plaza da misalin ƙarfe 8 na dare, inda sai an ƙare za a kai amarya gidanta da ke Wuse Zone 2. Anty Aliya ta shiga ɗakin da muke zaune ni da su Amira, Humaira da Zainab, ta zauna kusa da ni ta ce, "Ina ƙara taya ki murnar samun dangin miji masu ƙaunar ki ‘yata. Saɓanin iyalan gidan Baba Haladu da suka tsane ki iya tsawon rayuwarki da su, sai ka ce wacce ta yi musu tutu a gado." Humaira ta mayar. Sai ta ƙara gode wa Ubangijinta da ya yi mata wannan sakayya. Hajiya ta ce ta shigo tare da Inna Halima suka zauna, su ma suna ta yabon kyawawan halaye na dangin El Mu'az. Kawai sai irin abin da ba a kan rasa ba. Daidai nan aka kira Hajiya ta a waya, tana ɗagawa ta canja fuska kafin ta furta, "Me kike so in aikata ƙarawa kuma Dina? Kin ga irin martanin da na mayar miki." A ɗaya ɓangaren Dina ta ja tsuki, "Don kin ga ɗaurin aure ai ba shi ne zaman ba Rahina. Ki jira har ki ga igiyar da kika ƙulla ba ta kwance ba kafin ki yi min kuri." Hajiya Rahina ta yi dariya, "Dina kenan, ni ba sa'ar yinki ba ce, kin san ni idan na raina kasuwa ko sautu ban yi a cikinta. Sai dai ki rubuta ki ajiye, igiyar da na ƙulla na aure tsakanin El Mu'az da Aminatu. Igiya ce da babu gara ko zagon da zai iya taune ta balle ta katse, domin kuwa ta fi gaban tufkar ɗan adam ko aljani, kin ga ashe auren su mutu raba takalmin kaza." Dina ta sake jan dogon tsuki ta jefar da wayarta. Anty Aliya ta juyo a fusace, "Ji na yi kamar in ce ki bani wayar in gaya mata daidai da ita. Sai na ji kin ajiye ta a matsayinta antina." Inna Halima cike da damuwa ta ce, "Wai shin ba ita da kanta ta ƙi mijin nata ba? Menene na dawowa kina tsiya don ya auri wata?" "Ku kwantar da hankalinku don Allah, duk shirme take yi, ai ba ni kaɗai take buga waya ba har da shi El Mu'az ɗin." Na zaro ido cike da damuwa na furta, "Ai kun ji irin tsiyar." Humaira ta ce, "Kar fa Anty Dina ta hana ‘yar uwata saƙat da haukar kishi, don da alamu tana son mijinta." Inna ta ce, "Ina tsoron hakan ne ma gaskiya, na ga alama ‘yar duniya ce." Hajiya ta gyaɗa kai, "Wallahi ko ɗar ban ji ba game da surutan Dina, don na san halin mijin Aminatu ba sakarai ne ba, jarumi ne cikin jarumai. El Mu'az ya san kanshi ba zai taɓa ba Dina ƙafar da za ta shiga tsakaninsa da matarsa ba." Mom, ke fa Allah ya yi miki dakakkiyar zuciya ce, da wuya mutum ya ga abin da ya razana ki, ko a aikace ko ta hanyar magana, amma idan kin lura Anty Amina tana da rauni, abu kaɗan ke sanya mata tsoro. Mahaifiyarta ta ɗaga mata hannu, "In haka ne lokaci ya yi da ke Aminatu za ki fara jajircewa, ki rinƙa ƙarfafa zuciyarki don cin nasarar kowace ƙalubale da za ta gifto cikin rayuwarki." Nan take ƙwalla suka ciko min har suka gangaro a kuncina. Na sa hannu biyu na share na gyaɗa kai.
Kana na ce, ni Aminatu na gode wa Allah. Mahaliccinki ne ke ƙaunarki, dole ki ga jarabawa iri-iri a rayuwarki. Buƙata dai komi kika ji ko kika gani ki yi imani daga gare sa ne. Sai ki ga duk tsaurin jarabawar da ya yi miki kin haye. Hajiya ta sake ƙarfafa min gwiwa. Anty Aliya ta rungume ni, in har za ki iya zama da Haruna da iyalan gidansu da shi kansa uban gayyar lami lafiya. Dina ɗazun ne Aminatu. Ƙwarai, in ji Humaira, aniyarta za ta bi ta. Hajiya ta yi murmushi, babu abin da yake min daɗi a raina illa son da na lura El Mu'az na yi miki, wanda hakan zai sa ya tsaya tsayin daka ya ga baki shiga wani ƙangi na damuwa ba. Sanin yanayinsa ya sa Dina ke hauka tana da na sanin rabuwa da shi. To ai ni ko malamai ina jin suna wa'azin cewa duk macen da ta matsa mijinta ya sake ta da ƙarfin tsiya ba za ta ji ƙanshin aljanna ba. In kuwa na san haka, wane illa ne zai kai ni aikatawa? Sharrin shaiɗan ne Inna Halima da hange-hangen da mata kan yi suna tunanin idan sun rabu da miji za su samu wanda ya fi shi ba tare da fahimtar hangen dala ba shi ne shiga birni ba. Anty Aliya ta faɗi tana share min hawaye. Hajiya ta ce kowaccenku ta yi ƙoƙarin shiryawa zuwa waliman nan saboda kar mu ɓata lokacin kai amarya ɗakinta. Kwalliyar yau ta daban ce, doguwar riga ce aka ɗinka min da wani irin tsadadden lallausan yadi mara nauyi mai launin baƙi da ruwan hoda. An ƙawata wuyan rigar da dogayen hannayenta da ƙananan duwatsu masu ɗaukar ido, sai ƙamshi yadin ke fitarwa na musamman. Da zan sanya ta sai da na karanto addu'ar sanya sabon tufafi, na ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tufatar da ni wannan tufafi kuma ya azurta ni da shi ba tare da wata dabara ko wani ƙarfi daga gare ni ba. Ina sawa ta zauna sosai a jikina domin ɗinkin ya yi min cas. Ni kaina da na tsaya gaban madubi na san na haɗu. Kuma a lokacin na amince da hasashen mutane game da irin tsarin jiki da Ubangiji na ya yi min. Na ƙura wa siffata ido a madubi ina ƙara karanto addu'ar da ta dace in yi cewan godiya ta tabbata ga wanda ya kyautata halittata da halina kuma ya ƙawata min abin da ya munana na halitta da hali daga wanina. Sarƙar da na sanya ma 'yar ƙarama ce ta ɗafe can a wuyana ba ta sauko ba saboda kwalliyar gaban rigar. Kazalika 'yan kunnensu ba su da tsawo sai ɗan faɗi, amma ko yaya na motsa za su fitar da ƙyalli. Babu batun abin hannu ko awarwaro saboda dogon hannun riga, don haka wasu manyan zabba masu kyan gaske na sanya. Kana na yafa ɗan wani ƙaton mayafi mai ruwan hoda wanda da na ji kuɗinsa sai da na ji tsoro. Dizainan takalma masu suna Unique Amira ta zaɓo mini a ƙasa domin ƙarasa kwalliyar. Na sake duban madubi na saki ajiyar zuciya ina kakkaɓin yadda na fito zararriyar mace son kowa baƙin cikin wanda ya rasa, in ji Inna Halima. Hatta da fatata ta canza cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Ni Aminatu 'yar Baba Sani da Inna Saratu mai kitso ne na zama haka, alhamdulillahi. Wallahi Anty Minat kin more da jiki mai kyau. Kowanne kaya kika sa kyau yake miki, babu ruwanki da ciko da matan zamani ke yi yanzu. Muryar Zainab na ji tana magana a gefena. Na waigo ta, ciko kuma Zainab? Amira ta ce sosai. Wasu sukan ƙara hips, wasu mazaune, wasu kuma har da rigar nono ma a cuci suke sanyawa. Waɗannan yara Allah ya shirye ku, idan kun gama bismillah ga motoci can sun hallara, kuma kar a manta a fita da addu'o'i a baki, in ji Anty Aliya. Ban yi mamakin ganin mata ne zalla kawai dangin uncle ba, saboda na fara fahimtar tsatstsauran ra'ayinsa na bin dokokin Allah. Na yi murna da hakan sosai. An yi addu'o'i, an gabatar da nasihohi da wa'azi masu matuƙar alfanu ga dukkan macen da ta saurara da kunnen basira kuma ta ɗauri aniyar aiki da abin da ta ji. An gabatar da ni ga dangin mijina tsoffi da yara. Hakanan ni ma an gabatar mini da duk waɗanda suka dace in san su ta ɓangaren dangin mahaifinsa. Ba wai ba mijina na da karamci, hakanan 'yan uwansa suke. Sun karɓe ni hannu bibbiyu, sun karrama ni da kyaututtuka da addu'o'i masu yawa. Na ji daɗi da Allah ya ƙaddaro min shiga cikinsu domin mutane ne masu ilimin addini da na zamani. A taƙaice jahilci bai sa musu duhun kai ba. Babu shakka ba zan wahala wajen hulɗa da su ba, insha Allahu. Ƙarfe 10 daidai aka rufe taro da addu'o'in fatan alkhairi.
Sa'an nan gaba ɗaya 'yan uwana da nashi aka ɗunguma kai ni gidana da zan yi kwanaki 2 kacal kafin mu ɗaga zuwa Ingila. Gidana yadda suke cewa ba irin ƙaton nan ba ne, tsararren gini ne a cikin jerin gidajen benen da ke Wuse Zone 2. Ɗaya mallakin ɗakunan kwana ne guda biyu kacal, sai falo, kicin da sito da makewayi. Yadda aka tsara cikinsa da kayan alatu ne abin kallo. Kujerun da ke falon seti ne farare, royal chairs masu laushin gaske. Aka girke haɗe da teburin cin abincinsu da lallausan kilisa a kowanne ɓangare. An saka wasu kayan ƙayata gida can da nan. Kicin kuwa ba a zancensa, balle kuma ɗakunan bacci da wasu ƙerarrun tsadaddun gadaje suka yi matuƙar kyau, kuma ba sai an tsaya bayanin maƙudan kuɗin da aka kashe wajen sayensa ba. Minti 30 da shigarmu aka haɗu a fili aka karanto ƙayatattun addu'o'in neman tsari da neman albarkar aure cikin rayuwarmu baki ɗaya. Ana gama shafawa kowa ta suri jakarta suka fara sallama da ni suna fita ɗaya bayan ɗaya. Cikin hawaye muka yi sallama da Hajiyata, Anty Aliya da su Inna Halima, a inda Humaira ta rinƙa tsokana ta da cewa kuka sai ka ce auren fari 'yar uwa, ni ma haka kuka kai ni Lagos kuka baro ni ban san kowa ba. Ban kula ta ba na kama duk wanda ta matso kusa da ni na ƙanƙame, sai da Hajiyata ta ce, ki yi haƙuri ba sallamar kenan ba, da sai mun ga tashin ku tukunna, iyaka dai kin san ba za mu tare a nan ba dai ko? Na ji sanyi a zuciyata sannan na rabu da su ina kallo suka shige motocinsu suka tafi. Na ja ƙafafu da ƙyar na koma cikin gida na rufe ƙofa gam. Kai tsaye banɗaki na shiga na ja na tsaya, ikon Allah, makewayi ya zama wajen zuba dukiya yanzu. Na girgiza kai yayin da tunanina ya kai ga yaucen gidan Baba Haladu da tarin ƙazantar da ke tattare da wurin kasancewar tarayyar jama'a, saboda ƙyanƙyami har sai na ci wahalar wankewa na gusar da zarnin fitsarin da ke tashi nake iya tsugunnawa. Sai ga shi ni Aminatu a yau Allah ya nufe ni da mallakar matsugunni na tangaran sai ƙamshi ke tashi sai ka ce ba wurin najasa ba. Na ɗauro alwala na fito na nutsu, sa'an nan na gabatar da sallar shafa'i da wuturi na idar. Ina sallamewa na dukufa addu'o'i ba ji ba gani har na fara hamma, wanda ban daɗe ba na saka haƙarƙarina bisa sallaya. Motsin da nake ji ya farkar da ni, a firgice na miƙe tsaye ina gyara hijabina domin a sanina na rufe ƙofar gidan. Tsoro dai na ji bai hana ni yin sanda zuwa falo ba, inda na ga mutum a tsaye yana canza tashar tauraron ɗan adam. Na koma na jingina tare da sakin ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya da ta janyo hankalin shi ya waigo cikin sauri. Ya Minat, kin tashi ne? Ban iya amsawa da wuri ba saboda hatta ƙafafuna rawa suke yi, kuma lura da hakan ya matso kusa. Lafiya? Ya sake tambaya ta. Tsoro na ji uncle saboda a sanina na rufe gidan, sai kawai motsin mutum ya tashe ni. Ka san yanayin ƙasar tamu, ga shi ni ban taɓa zuwa Abuja ba. Ya yi murmushi tare da riƙo hannuna. Zo zauna, kar ki faɗi, na ga alamun kin tsorata da yawa. Na zauna kan kujera na lumshe ido, tsoro wajibi ne har dai a garin da ba naku ba. Ya ƙura mini ido, kina nufin inda ba ni ne na shigo ba, hakan za ki fito ki tunkari ko su waye? Tunanin hakan bai zo mini ba uncle. Ya yi ajiyar zuciya, haba Aminatu, kina da wauta wani lokacin, ga ki ba 'yar fari ba. Ka ji uncle da wani batu, su 'ya'yan farin wauta gare su? Ya gyaɗa kai, sosai ma kuwa. Na yi dariya ba tare da sharhi ba, na shiga tunanin cewa El Mu'az fa a matsayin mijina yake. Kin yi shiru bayan kin ɗauko hira tiryan-tiryan, ko sai na sayi bakin? Na yi gum ina ɗan wasa da gefen hijabina yana kallo na, sa'an nan ya ce kin ci abinci? Na ci bayan isowarmu, daga lokacin zuwa yanzu ba na jin yunwa. Ya miƙe tsam ba tare da ya ce min uffam ba, ya shiga kicin ya fito da gasassar kaza da madarar kwali mai sanyi. Ya ajiye min a gabana, ba za ki ja uwar ɗakin ki ta ga ban iya kulawa da ke ba, yanzu za ki ci ki sha ko in kira ta in kai ƙararki. Na buɗe baki, tun yanzu? Yes, me zai hana in dai za ki sa ta ga laifina? In Allah ya yarda babu mai jin kanmu uncle, bari in samo ruwan zafi, na fi son in sha ruwan Lipton kawai. Ko ke fa ki haɗo da ni please. Mun ɗauki 'yan mintoci muna ci muna hirar 'yan uwansa waɗanda dukkansu kakanni ne kaɗai Suka tara tun da su biyu kacal mahaifansu suka haifa. Na ce, ni kuwa ina son ƙanwarka Zinatun nan. Ya yi dariya, ita ma hakan ta ce min ‘'yar baffa ce fa. Haba, na ga kamar su ɗaya. Mun gama kintsa komi na kai kicin na dawo falo na taras da shi. Babu alamun bacci a tare da shi. Ni kuwa Allah ya shaida ya sani a gajiye nake liƙis, ina buƙatar in kwanta in huta. Kamar ya karanci asirin zuciyata ya umarce ni mu shiga ciki mu gabatar da sallar da annabin rahama ya hore mu da yi ko? Ba musu na yi yadda ya umarce ni, muka gabatar da sallar nafila raka'a biyu. Kana ya matso ya dafa kaina ya fara jero min addu'o'in neman alkhairin da ke tattare da aurena da neman tsari da ke tattare da shi. Bai tsaya nan kaɗai ba, ya ɗauki wasu mintoci yana dafe da kaina yana zuba addu'o'insa ina amsawa da amin kafin ya tsagaita. Gaskiya ni Aminatu na more miji masanin addini a yanzu, saɓanin wancan lokacin da ko bismillah Haruna bai karanta ba kafin ya kusance ni. Shin to ina ma jahilcinsa ya ba shi damar sanin su balle ya san muhimmancinsu har ya Murmushin me kike yi? Na tsinkayi muryarsa dab da kunnuwana yayin da kusancinsa ya sa ƙamshin turarensa da ya fesa mai suna Relation ya lulluɓe ni. Daɗinsa ya sa na ƙara jan numfashi domin shaƙarsa. Ki yi haƙuri da gidan nan haka nan, na ga ba nan za mu zauna ba shi ya sa ban zaɓa miki babba ba. Cikin mamaki na ce, ni kuwa ya zan yi da gidan da ya fi wannan, uncle? Wallahi wannan ya yi fiye da zatona. Inda ka ga ɗakin da na zauna na yi rayuwar aurena na shekaru da dama, amma a ce yau ni ce na mallaki gida ni kaɗai. Ya rufe min baki da yatsansa, ki daina tuno wancan rayuwar da ta riga ta shuɗe. Ki fuskanci wanda kika fara shiga yanzu cikin aminci, na roƙi wannan alfarmar. Na ce, ba da son raina nake tunani ba mai sona, amma ya kasance duk lokacin da na tsinci kaina cikin wani jin daɗi da ya zarce tunanina sai na tuna baya. Kana in dawo gaba domin hakan na ƙara sawa in yi wa Ubangijina kyakkyawar godiya matsayin da ya kawo ni. Ya saki murmushi, mai sona ya maimaita. Da kin san na fara fargabar ko kin goge sunan ne da na ji baki kira ni da hakan ba ko sau ɗaya? Na ce, babu mai goge wannan suna sai ko idan ka daina so da ƙaunata. Ya riƙe hannayena yana murza su a hankali, ya za ki yi min wannan mugun iƙirari bayan zuciyata ta amince da so da ƙaunar taki har muddin rayuwa. Ubangiji ya amince ya ƙara danƙon soyayyar junanmu cikin zukatanmu. Kiran sallan farko ya tashi domin shirin fita masallaci, ni ma ya tashe ni domin in kimtsa in fara gabatar da raka'atainil fijir kafin sallar asuba. Zuciyata ƙal nake jin ta saboda Ubangiji ya wanke min baƙin cikin da nake ji na ganin namiji yana kwance sheƙeƙe har lokacin sallar asuba ta yi. A gabatar a fito masallaci bai motsa ba. A wannan karon sabon mijina mai addini ne wanda ya san muhimmancin sallah cikin jam'i kuma a sahun farko. Ina zaune kan sallayata ina zikirin safe ya dawo daga masallacin kai tsaye ya zauna ya jira har na gama na shafa addu'o'ina tare da shi. Sannan na mai da hankalina gare sa. Kwan lahiya uncle? Na gaishe shi cikin girmamawa. Lafiya limi, na faɗi amsar daidai? Ya tambaye ni yana dariya. Ƙwarai kuwa in Sakkwatanci kake son koya, ai gidan ka zo uncle. Ya girgiza kai, a'a, kya rinƙa yi ina saurare dai. Kina ganin ko uban goyonki ba koyaushe yake yi ba? Na yi dariya, ai Abba kasancewar yana tare da Hajiyata ya sa dole ya ɗauki Hausarta, ga shi ba su zauna na tsawon lokaci a Sokoto ba. Uncle ya yi shiru yana ta kallo na har na tsargu, na kasa daurewa na ce, laifin me na yi uncle? Na kuwa sanya miki albarka Aminatu? Ya furta min ba tare da ya daina kallona ba. Na gyaɗa kai, na kam sha albarka sai dai ko idan baka gaji da faɗi ba. Zan yi murnar jin cewa mijina na yi mini kyakkyawar da na san Ubangijina da mala'ikun rahama ma hakan. Ya yi ajiyar zuciya. Ina miki addu'ar Ubangiji ya faranta miki yadda kika faranta mini nima. Allahu ya sha'u mai sona, kai ma na roƙi Ubangiji ya yi maka kyakkyawar sakayya da alkhairinsa, ya ƙara maka ƙarfin imani, ya sa ka ci gaba da sona har ƙarshen rayuwarmu. Ki ƙarasa da addu'ar Allah ya sa mu kasance abokan rayuwar junanmu a gidan aljanna domin ko a duniya bana buƙatar wata matar bayan ke. Murna da farin ciki ne suka cike zuciyata.
Irin waɗanda bayaninsu ɓata baki ne ga duk wanda ya san tarihin rayuwar aurena na farko. Na san za su taya ni farin cikin gamdakatar da na yi da dace da gwarzon namiji irin El Mu'az S. Kazaure. Ƙarfe 10 na gama haɗa mana kayan kalace, duk da ya fi son shan fruit salad ko kuma a yi masa juice na kayan itace fresh ba na kwali ba. Na haɗa mana lemon kankana da cucumber da kayan ƙamshi da brown sugar kaɗan muka sha, sannan muka yi wanka. Na yi mamakin kaina da na ɗauki tsawon lokaci ina murza fatar jikina da mayuka masu ƙamshi kala-kala. Na koma ga fuskata na gyara ta fes, duk da ban son makeup ɗin nan da ake cikawa a fuska, na gwammace in fito natural ɗina, musamman yadda Allah ya halitta min ita sumul. A yau zani da riga atamfa exclusive super kalar ruwan sararin samaniya da ratsin ruwan ja na saka. Ɗinkin rigar doguwa ce ta wuce gwiwa, amma an ɗan yi shaping ɗinta kaɗan. Maimakon in ɗaura ɗankwalin rigar, hular da ake kira turban na yadin karen muski na rufe kaina da ita. A yau na saka wata 'yar siririyar sarƙar zinare da 'yan kunnenta da zobba ƙirar Dubai ne. Sai mundaye guda huɗu a hannuna na hagu. Kana na ɗauko kwalban turaren kamfanin Rasatsi mai suna Feelings na fesa a wuyana, tsintsiyar hannaye da gwiwar hannu zuwa bayan kunnuwana. Ƙanshin mai daɗin gaske ya cika ɗakin ya gauraye da ƙanshin turarukan wutan da su anty suka sanya a cikin gidan gaba ɗaya. Hmm, na faɗi a zuciyata, yau ga ni ga turarukan jiki da na tufa bila adadin. Bayan na yau ce da waɗanda ake ɗigawa a kilisai ko ni da na yi zama a cikin ɗakin da warin najasa ke cikawa dare da rana, kuma ba ni da ikon kunna turaren ₦5 don in samu sauƙin warin da ke cika mini ciki. Yau ina su Gwaggo Dudu da Haruna su ga irin sakamakon da Allah ya yi min. Wayar Na'ila ta katse mini tunanina, na ɗauka ina dariya, ƙanwata ta kaina. Congrats ya Minat, su Amira sun turo min bidiyon gidanki da na walimar da aka yi. Wallahi na ji kamar in zama tsuntsuwa in taho. Allah sarki ƙanwata, ni ma na yi kewarki fiye da tunaninki, ina yaya Sadiq? Ga shi nan zaune yana kallo na, da ƙyar ya bari na kira ki wai wataƙila ba ku tashi ba. Sharri ya Sadiq ya tabbatar da na tashi tun asuba. Muna gaisawa Uncle ya fito cikin nashi shigar ta farin yadin filted fari tas, har kashe ido yake yi saboda haske. Ya duƙa ta bayana ya sumbace ni. Na ɗan kauce kaɗan ina dariya, nan take na miƙa masa wayar na koma gefe ina kallon ma'abocin iya soyayya da ba mace dukkanin haƙoƙinta da Ubangijinsa ya ɗora a kansa. Ko da tafiyar tamu ba ta yi nisa ba, amma sanin da na yi masa a matsayin mijin Dina da sabon muƙaminsa na mijina a yanzu, zan iya ba da kyakkyawar shaida a kansa ba tare da shakka ko haufin na faɗi gaibu a kan shi ba. Na saki ajiyar zuciya tare da shaƙar ƙamshin turaren da ya sanya a safiyar washegarin daren aurenmu mai suna True Nature. Na yi ɗan murmushin dacen da na yi da hutawa da jin warin baki ko tsamin hammata. Hancina na ji ya ɗan ja cikin wasa. Kallon da kike mini na nawa ne? Ya tambaya yana jawo ni zuwa jikinsa. Na kwantar da kaina lamau a faffaɗar kafaɗarsa kafin in amsa, a duniya babu irin kuɗin da zan sanya in biya farashinka Uncle. Ka riga ka zarce dukkan tunanina. Hmm, idan kina irin maganganun nan nakan rasa inda zan sanya kaina don daɗi. Yanzu ka fara jin su mai sona, tunda na riga na sadaukar da dukkan so da rayuwata a gare ka. Allah ya cika farin ciki a cikin aurenmu da ba mu zuri'a ɗayyiba. Na amsa, amin amin ya rabbi. Uncle, ban gama hira da ƙanwata ba fa. Ya Sadiq ya hana. Sai ki sake kiranta, ni fita zan yi kafin surukaina su zo, zan dawo. Na ce to me kake so na dangane da abincin rana, kasancewar ba mai nauyi kai kalace da shi ba? Da daren ma na san ba za ka ci ba. Ni ba zan bari ki wahala ba gaskiya. Haba dai Uncle, haƙƙina ne in kula da abincinka. Baka ji Bature ya ce hanya mafi sauƙi da ya dace mace za ta mallaki zuciyar mijinta shine ta hanyar ba shi daɗaɗɗen abinci ba? El Mu'az ya yi ƙayataccen murmushi. Bayan mallakar da kika riga kika yi min?
Na rufe baki, rufa min asiri, ni na isa in mallake gamzaki irin ka. Tunda baki yadda ba shikenan, batun abinci ki bar shi don za a kawo daga gidan Baffa. Sai da na raka mijina a ƙasa na ga tashin motarsa na koma cikin gida na rufe kaina. Na kira Na'ila muka ci gaba da hirar ɗebewa juna kewa. Safiyar da jirginmu zai tashi daga Najeriya zuwa ƙasar Ingila. Na gama kintsa kayanmu tsaf, sa'an nan mai gidana ya ɗauke ni zuwa gidan Baffa, inda muka haɗu da su Hajiyata, Anty Aliya, Ya Ubaida, Inna Halima da sauran 'yan uwa domin yin sallama da kowa kafin mu nufi filin jirgi. A gidan Baffa ne Inna Halima ke nuna mini irin kyautar girma da mai sona ya ba su na turaman zannuwa da kuɗaɗe. Bayan ɗimbin godiya da ya rinƙa yi har sai da Hajiyata ta ce ya isa haka nan. Baffa da matansa ma sun nuna irin tasu bajintar ga 'yan uwana gwargwado. An sake haɗawa an yi mana kyakkyawar addu'a samun ingantaccen rayuwar aurenmu. A filin jirgi na runguma kowannensu ina hawayen da na kasa dauriyar hana fitowarsu. A haka muka yi sallama da waɗanda za su koma Sokoto. Humaira kuwa tare za mu nufi Lagos, ta koma gida mu kuma mu wuce. Alhamdulillah, 'yan rakiyar amarya sun koma birnin Shehu lafiya, kuma ba su wuce gidajensu ba sai da suka nufi Kalhu gidan iyayen Aminatu domin su ƙara tabbatar musu an yi komai an ƙare lafiya cikin ban sha'awa. Sannan suka nuna musu alkhairan da suka samo a birnin tarayya. Sannan kowaccensu ta wuce gidanta. Bayan tafiyarsu, Inna Saratu ta kalli Baba Sani suka sauke ajiyar zuciya tare ta ce, Allah mun yi maka godiya da aka yi sha'anin nan lafiya aka gama babu wani tashin hankali. Malam, baka ji farin cikin da nake yi ba, dukkan 'ya'yana na gidan mazajensu ƙalau. Baba Sani ya amsa, murna ba taki ce ke kaɗai ba Saratu, har da ni. Ni fa ko ɗazun sai da na raba wa yara ƙanana sadakar biskit da halawa don in ƙara yi wa Allah godiya bai kunyata mu a kansu ba. Allah kam abun godiya, yanzu hankalina ya kwanta. Kowa na ji yana faɗin karatun boko na ɓata 'ya'ya mata, ina da hujjar musawa. Ya gyaɗa kai cikin amincewa, sai kuwa in dama can lalatattun yara ne ko akwai sakaci a yanayin tarbiyya. Haka ne Malam, bayan tarbiyya addu'o'in neman kariyar Ubangiji daga sharrin mutum da aljan ga yaran na taka muhimmiyar rawa wajen samun ingancin rayuwarsa. Shi ne kake ganin ina hana kaina sukuni wajen jajircewa don addu'a ga 'ya'yana. Babu dare babu rana Malam, kuma ina horon iyaye da su rinƙa bin yaransu da addu'o'i in mata in maza, domin tarbiyyar mu Allah ya ɗora wa haƙƙin mu yi, shiriya kuma na hannunsa. Ya rinƙa kallon matarsa yana murmushi, ke dai yi shiru kawai Saratu, domin babu abin da zan ce miki game da kasancewa mata da uwa ta gari gare ni da yarana, duk da kasawata matsayin miji ko uban ƙwarai. Inna Saratu ta ɓata fuska, kai kuwa dai Malam meye na tashin tashina? Abin da ya wuce a manta da komai, a ci gaba da hidimar arziki da 'yan uwanmu da abokan arziki da Allah ya haɗa mu da su. Ai baki sani ba ne Saratu, wato da duk na tuna irin wautar da na aikata sai in ji na tsani kaina, musamman zaman kashe wandon nan da rashin baiwa iyalina haƙƙoƙinsu da ya rataya a kaina. O'o, Malam, zancen dai kake so, maimakon ka yi wa Allah hamdala da ka gano kuskurenka ka yi nadama ka gyara, shin hala maza nawa ka sani ke da ɗabi'ar banza irin wannan? Ya gyaɗa kai, wallahi suna nan bila adadin, Allah dai ya yi mana muwafaƙa, ya yafe mana zunubanmu. Ƙasar Ingila, birnin London. Yau watanmu 2 kenan cif da aurena, kuma tsawon lokacin da suka ishe ni nazari da ƙididdige wane irin mutum ne Ubangiji ya haɗa ni da shi matsayin abokin rayuwata. Ni Aminatu na tsinci kaina a cikin wata irin rayuwa mai daɗin gaske a dalilin dace da miji na gari ta kowanne fanni. Duk da hasashen da ake yi na cewa duk mutum ɗan tara yake bai cika goma ba. Idan na zauna ina kallon sa ko na ga ya aikata wani abun na kyautatawa gare ni, nakan rasa yadda zan fassara wannan bawan Allah ma'abocin addini. Kyauta, haƙuri, tawali'u, rashin girman kai da sadaukar da kan nasa cikin komai ya sa wa gaba zai yi, musamman idan ya ɗauki alƙawari, domin cika alƙawari na ɗaya daga cikin kyawawan halayensa da nake alfahari da su. Mijina mutum ne da ya san haƙƙina matsayina na matarsa.
Ya kuma san dukkanin hanyoyin da suka dace ya sauke su ba tare da ya ƙuntata kansa ba. Mutum ne mai sauƙin kai, bai da saurin fushi ko kaɗan, hannunsa a sake yake ga kowa.